Wannan ƙasar tamu ta Najeriya, Allah ya raba mu, ko kuma Turawa sun raba mu kashi ɓangare wajen guda uku ko huɗu. Ɓangaren arewa akwai, ɓangaren kudu akwai, ɓangaren kudun ma kashi biyu, arewar ma kusan kashi biyu ne. So jan hankali ga mutanenmu na arewa shine, duk abin da shugaban ƙasa na yanzu yake ƙoƙarin yi, idan mun fito muna ihu, ba mu yi wa kanmu adalci ba, domin mu damar da muke samu don mu yi wa kanmu tana nan da yawa. Sannan shi shugaban ƙasan kansa ba mutanensa ba ne suka kawo shi, mu mutanen arewa mu muka kawo shi. So duk abin da muka saya, mu muka sayi abin. Idan ruwan zafi ne ta Bahaushe, mu muka sayi ruwan zafin dafa kanmu. Saboda haka mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, kuma mu daina taka masa birki. Mu yi fatan mu ma Allah ya ba mu dama masu kishin musu yi mana abin da ya kamata. Wannan shine abin da ya dace.